بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, sannan salati da neman aminci su tabbata ga Annabi Rahma sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ga ci gaban darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda yanzu nake jin cewa an ba da sanarwar insha Allahu zuwa Lahadi, banda gobe kenan, za mu rufe tafsiri saboda waɗanda ke zuwa itikafi a nan da kuma hidindimun shirye-shiryen goman ƙarshe. Saboda haka muke fata abin da muka faɗa Allah ya sa masa albarka, kuma ku yi ƙoƙari ya zamanto a ranar rufewan banda gobe kun zo da wuri domin a gabatar da abubuwan da aka saba gabatarwa, wanda daga su za a rufe insha Allah. Muna roƙon Allah ya shige mana gaba ya mana jagoranci. A darasin da za mu yi a yau zai kai mu zuwa har 11:30 insha Allah. Aya ta 122 za mu tashi a wannan sura, Suratun Nisa'i. Wallazina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum, nan za mu tashi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
Bayan bayani da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana a ayoyin da suka gabata game da mummunan narko na azaba ga masu biyayya ga shaiɗan ta ɓangaren kwalliya, ta ɓangaren canza halitta Allah, ƙarin gashi, feƙe jiki da sauran wasu abubuwa duk da muka yi bayani a darussan baya, to yanzu kuma ya yi munasaba ga wadda duk ta yi biyayya ga Allah, ta daure, ta tsaya ma abin da shari'a ta ce, to yana da kyau ita ma ta ji sakamakonta. Shi yasa Allah ya ce wallazina amanu, amma wanda suka yi imani, ma'ana suka ba da gaskiya, suka yadda suka yi abin da Allah ya nema su yi, ba su ƙetare iyaka ba, ba su yi abin da shaiɗan yake horonsu da shi ba, wa amilu salihati, kuma aikinsu ya zan nagari. Aiki nagari ga mace babu sama da yi ma mijinta biyayya, ƙoƙarin tsaya ma tauhidi, ba da sallolinta guda biyar, ƙoƙarin yin biyayya ga wanda ya kamata a yi biyayya gare shi, kulawa da kanta ta ɓangaren mutuncinta, kulawa da tarbiyyar yara da kulawa da gida. Wannan duk sunansu ayyuka na ƙwarai. Allah ya ce to wacce ta yi imani ta yi aiki na ƙwarai, sanudkhiluhum jannatin, alkawari ne daga Allah, ya ce zai shigar da su irin waɗannan mata da duk wanda ya aiki nagari, ko da kuwa ba macen ba ne ko namiji ne, sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su ba aljanna ɗaya ba, aljannoni, shine jannatin, aljannatai duka, aljanna ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu. To Allah ya yi ma wadda ta yi biyayya gare shi wannan alkawari. Aljanna ta Allah ta min tahtihal anhar, A cikinta akwai rafuka masu ban sha'awa, masu ɗauke da buƙatocin ɗan adam iri-iri. Mun ji wata sura ta ambata haƙoramu har rafuka guda huɗu ke a aljanna. Akwai rafin madara, akwai rafin zuma, akwai rafin ruwa, akwai rafin giya, duka ba mai bugawa ba kamar yadda Allah ya faɗa a wasu surorin. To wannan anhar, jam'u nahar, su ne waɗancan ƙoramu har guda huɗu. Khalidina fiha abada. Allah ya ce kuma idan har ɗan aljanna, ‘yar aljanna suka shiga aljanna, to babu ranar da za ta yanke, ni'imomin za su tsaya hitowa daga cikinta babu. Wuri ne na dawwama har abada. Wa'adallahi haqqa, alkawarin Allah gaskiya ne. Mun yadda cewa idan Allah ya ce zai yi, zai yin? Eh, to a ƙur'ani ne inda babu shakka yayi wannan alkawarin. Kenan ke da ke fatan wannan al'amari, kamata yayi ki tsaya ki yi abin da ya ce ki gani in ba zai cika maki alkawari ba. Ko da wanda yake ya kai ya komo wajen halaye na kirki, to ana ɗauka alkawarin shi kamar ma an yi an gama ne. Bare Allah Tabaraka wa Ta'ala, idan ya yi alkawari baya saɓawa, baya yaudara. Hasali ma ke baki kai matsayin Allah wai ya maki alkawarin da ba zai cika ba. To sai ya ce wa'adallahi haqqa, alkawarin Allah gaskiya ne, cewa wadda ta yi aiki nagari, wallahi ba labari ba ne ko yaudara ko tatsuniya, za ta samu wannan sakamako da Allah ya ce. Wa'adallahi haqqa, alkawarin Allah gaskiya ne, babu kuma saɓani, babu kai komo, babu taraddudi ko shakka. Allah ma ya tambaye ku, bari mu ji amsa daga bakinku. Allah ya ce wa man asdaqu min Allahi qila, waye ya kai Allah gaskiyan magana? Akwai shi? Ya sunan shi in akwai shi? A ina yake in akwai shi? A wace ƙabila ya fito in akwai shi? Tabbas babu ba. To tunda kun yadda babu, kamata ya yi a gani a ƙas babun a ayyukanku na yau da gobe. Ma'ana Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya yi maka wannan alkawari kuma ka yadda duniya ba mai gaskiyar Allah, to ya kamata kai kuwa ka daure ka yi abin da Allah ya sa ka, domin wanda yake da wannan alkawari baya saba alkawari, baya yaudara. Hasali ma in yi magana babu wanda ya kai shi gaskiyar magana. Ku da bakin ku kuka shaida ba wanda ya kai Allah gaskiya. To Allah yau yana kiran ku ga alkawarin da ya ga tukwicin da zai ba wadda ta bi Allah, wacce ta daure tun daga farkon tafsirin da muka faro har ya zuwa yau ɗin nan, ta tuno komi ta yi aiki da shi, to ga sakamakon da Allah zai bata. Kuma kun ce babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana da kuma tabbacin cika alkawari. Saboda haka wadda take mu'amala da Allah a matsayin wanda baka zargin zai cuce ka, wanda baka zargin zai maka runto ko zai maka ƙwange ko zai maka rufa-rufa ko zai maka wani abu na yaudara, in kun fahimci wannan game da Allah Tabaraka wa Ta'ala, to babu abin da ya rage sai a gani a ƙas. Duk wanda ya ce na yadda in yi mu'amala da wanda ke cika alkawari, wanda ke da gaskiyar zance, to kuwa za a ga shi ma ya dage a ayyuka. Duk abin da Allah ya ce, to bai kamata a ga kana ɗari-ɗari ba, a ga kana baya-baya ba, a ganki ba a ganki a sahun gaba ba game da ayyukan alkhairi, to baki fahimci gaskiyar alkawarin Allah ba da kuma gaskiyar zancen Allah da ya ce duk wacce ta yi imani ta yi aiki na ƙwarai, aljanna na jiranta. Kuma magana ce wadda ba an yi ta ba ne ba a matsayin irin magana 'yan siyasa da za su ce in kuka zaɓe mu za mu samar muku da tsaro a ƙasa, ko su ce in kuka zaɓe mu za mu samar muku kayayyakin more rayuwa, ko su ce in kuka zaɓe mu za mu. Allah baya buƙatar ma ya yaudare ki, domin muƙamin shi ba ƙuri'a ki ta kai shi ba, kuma baya jiran taimakon ki don ya zan malikal mulk.
Baya jiran agajinki don ya zan Allah. Ko kin ƙi ko kin so, Allah ne, kuma kafin a yi ki Allah ne, kuma bayan an yi ki Allah ne, kuma fil azal Allah ne. Saboda haka da ke da ba ki duk ɗaya ne a matsayin milkin Allah. Amma ya maki irin wannan alkawari har da nuna cewa kin yadda babu wanda ya kai gaskiya kamar Allah, kika ce eh, to a gani a jikinki, a gani a al'amuranki, a gani a yau da gobenki. To bayan nan Allah sai ya ce laisa bi amaniyikum.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala a aya da ta gabata ya gaya mana sharaɗin shiga aljanna. Za ku iya tunawa? Sharaɗi na farko menene? Wace ce za ta tallaba mana? Na'am, ba ku saurara ba kenan. Ai ba za a yi karatun a haka ba. Ko kitso kike kina waiwayawa na baya na warwarewa, kya ci gaba? Na'am, dole ne ka san eh na baya da kai yana nan. Allah ya faɗi sharuɗan shiga aljanna a ayar da muka gama fassara yanzu. Me sharaɗi na farko? Kun gan ku? Ban ji ba. Sai mai du'a'i mu tashi. Malam, ai salati ga Annabi. To ina amfanin baɗi ba rai in ji ku? Na'am. Ehe. Da 24 Arewa ne ko gidan Badamasi, da yanzu ta gaya mana inda aka kwana. Allah ya shirya. Mun ce imani da aiki na ƙwarai sharuɗa ne biyu ga mai neman aljanna. Saboda haka aya ta ce wallazina amanu wa amilu salihati, wanda suka yi aiki na ƙwarai bayan imani za mu shigar da su aljanna. Me ke da wuya a nan in an ce maka waɗanne sharuɗa Allah ya gindaya ma wanda ke son aljanna? Me ke da wuya faɗa? Me na ɗaya? Imani, shine wallazina amanu. Me na ɗaya? Imani, shine wallazina amanu. Sai kuma na biyu, aiki na ƙwarai. Imani kaɗai bai isa ba, sai an haɗa da me? Aiki na ƙwarai. Shi sa Allah ya haɗa su a matsayin tagwayen juna, ya ce wanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. In na tambaye ku me nau'ukan aiki na ƙwarai da na bayyana muku, na ce mace a dukkan ayyuka na ƙwarai da za ta yi babu kamar kulawa da nauyin da Allah ya ɗora a hannunta, a wuyanta, wanda gaba ɗaya na zagaya shi a cikin gidan mijinta, tun daga tarbiyyar yara, tun daga riƙe amana, tun daga kulawa da mutuncin kanta, tun daga kiyaye salloli biyar, abin da ya shafi dukkan mai haƙƙi ta ga ta ba shi haƙƙinsa. Wannan su ne aiki na ƙwarai. To sai Allah ya ce wa ya fi shi gaskiyar zance bisa wannan? Kenan ga mai son aljanna yanzu ba tsayawa za ta yi kokwanton ba ko Allah zai cika alkawarin shi, ko da gaske yake, ko kuma gaskiya ne maganan nan, duk ta share da wannan, an gama mata da wannan ɓangare. Domin Allah ya tambaya wa man asdaqu minallahi qila, wa ya fi Allah gaskiyar zance? Kuka ce babu. An gane ayan baya? Ma iya ci gaba? Laisa bi amaniyikum, Allah ya ce al'amarin ba gurace gurace ba ne. Kun san umniya ita ce jam'a, amani shine jam'in umniya. Ma'ana wata na ɗauka cewa abin da take sawwarawa, a saurare ni da Allah, abin da take sawwarawa a ƙwalwata haka zai faru a ƙiyama. Har ma wata za ka ji tana cewa ya ka duniya ya ka lahira. Al'amarin ba tunanin ƙwalwarki ba ne, in kin yi kin yi, in baki ba baki ba. Wata tunaninta Yadda take jin daɗi a nan duniya, wai haka za ta ji daɗi a lahira ko ba ta yi aikin ƙwarai ba. Yadda ta fito babban gida a nan duniya, haka za ta fito a matsayi babba a lahira ko ba ta yi aikin ƙwarai ba. Yadda ta auri mai matsayi a nan duniya, haka za ta rayu tana watayawa a lahira ko ba ta yi sallah ba. Gaskiya ne? Wannan sunan shi yaudarar kai. Wallahi wasu hajiyoyin da ke nan duniya, a lahira za ku ga sai a hankali. Wasu kuma da za ku ga nan duniya ba su da komai, a lahira su ne 'yan gaban goshi. Me yasa? Saboda bin Allah shine ba batu ba ne bana yadda nike a duniya haka zan a lahira, saboda ai yadda nan haka take, can ma haka take. Ba haka ba ne ba. In kuma haka ne, bari in tambaye ki, a nan cikin Kado Estate kin san waye makwabcinki hagu da dama? Gaya min waye makwabcinki a gidan lahira. Na'am, wa kika sani sunan shi? Gaya min sunan shi. Babu ko? Wannan ya nuna lahira babu wanda ya san makomarsa sai wanda ya tsaya tsayin daka ya abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora masa. Saboda haka Allah ya ce laisa bi amaniyikum, ba wai wannan gurin naku ba ne ba ke tabbata a lahira. In ba ke aiki ba za ki sha mamaki, don kina jin ke babban gida ce. Wallahi abin ba haka yake ba. Kun san Annabi Rahama ce mana na Fatima yayi abin da kike so duniya roƙanni in baki, lahira kan ma ki je gaban Allah ki ce babanki annabi ne. To ke kuma da ba 'yar kowa baya za ki ce? Annabi na ce ma diyar shi ta tsaya ta yi aikin da za ta ceci kanta gobe ƙiyama. To ina ga ke kuma da ba 'yar kowa ba? Ke ya fi kamata ki dage ki yi abin da Allah zai baki matsayi babba. Abin ban takaici ne ki rayu duniya cikin matsaloli kuma ki tashi lahira a makamashin wuta. Akwai mai fatan ta zama haka? To in a'a, a ga a'a a aiki. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce laisa bi amaniyikum. Amaniyi jam'i umniya, wa hiya ma yuqaddiruhu al-mar'u fi nafsihi wa yashtahihi. Shine abinda mutum ke guri a ran shi yake fatan ya zama. To wannan kawai harare-hararen ina sa ran zan kaza zan kaza baya sa ka samu komai a lahira sai ka yi aiki. Ai mimma ya ta'azzaru galiban taqiquhu. Wani zaka ga yana hararo sa ran zan zama kaza, ai in Allah ya tashi lahira muna can aljanna. Eh, haka ne fata, amma kalli aikin ki a yau duniya ki gani, kina yin irin na 'yan aljanna? In ba haka bane, wallahi kake yaudari kanki. Ko ki gyara ko kuma ki sha mamaki in Allah ya tashi duniya. Kamar ba ku fahimci karatun ba. Inda kuna fahimta, ai kamata in ga wasu na hawaye. Ko na yi nisa da yawa? Wata dariya na bata. Allah ya ce abin ba wai sa ran za mu shiga ba ne ba kaɗai ke sa a shiga, sai an yi aiki. Ai kamata yake ji kai, ai lallai kam in haka ne abin mutum ya yi kaffa kaffa da abin da yake aikatawa. Saboda haka ya ce laisa bi amaniyikum wala amaniya ahlul kitabi. A nan wannan aya ta sauka ne yayin da musulmi ke tattaunawa da Yahudawa, kowa ke ma kowa alfahari. Yahudawa sai suka fara cewa annabinsu, littafinsu, addininsu shi ya fara zuwa kafin annabin musulmi da addinin musulmi da littafin musulmi. Ana ji na? Wannan shine abin alfaharin Yahudu. Suka ce ai annabinmu ya riga naku, littafinmu a Taura ta riga naku ƙur'ani. Sannan suka ce addininsu na Yahudanci ya riga addinin Musulunci. Suna nufin da wannan su suka fi daraja, su suka fi matsayi, su ne 'yan asali. Su kuma musulmi sai suka ba su amsa da cewa Ba haka abin yake ba, ga yadda yake. Shi ne Allah yake faɗin wannan amsai, laisa bi amaniyikum. Ba wai wannan bayanin na baki, na ɗaumanin, na sa ran, na zaton da kuke yi ba shi ba ne ba abin lura a wurin Allah. Wala amaniya ahlul kitabi, haka nan ba gurace-gurace ba ne na Yahudu. Kun san Yahuda har cewa suke lan yadkhulal jannata illa man kana huda, ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahudi. So sai Allah ya ce abin ba surutun baki ba ne. Shi yasa wata ɗauka take yi kawai in an faɗi 'yan wuta, to wasu ne mutane can waɗanda ba dai ta hararo cewa zai fa iya yiwuwa saiti ya goce wata rana ta gan kanta a wuta. Kamar yadda ba ta tsammanin zai yiwu fa a gama rabon aljanna ta gaba sunanta. Shi yasa Allah ya ce abin fa ba guri ba ne kawai na baki, aiki ne in za ki dage ki yi. Ai laysa al-amru wa sha'nu bil amani al-azab, wa innama al-amru wa sha'nu fi hadhihi al-qadiyya annahu sunnatullahi ta'ala fi ta'thir al-kasabi al-iradi. Cewa batun samun aljanna ko samun wuta ba surutun baki ba ne. Aikin ɗan adam shi ke sanyawa sakamakon shi ya zan yadda aka faɗa gobe ƙiyama. Amma dan na kwana cewa wallahi mu na kirki ne, 'yan aljanna, ahlus sunna, mutanen kirki, amma aiki na bai nuna haka ba, surutun baki Allah ko sauraren shi bai yi. Da me Allah yake aiki? Zuciya, ayyukanka na gabbai su za su bayyana mana kai wane ne. Don haka tunanin ni wance ce a baki, wurin Allah ba haka ba ne. Wanda ya yi shi zai gani, wanda bai ba kada ya yaudari kansa. Ba abin da za ka gani gobe kiyama sai abin da ka aikata. Kuma kakka aikata mummuna ka ɗauka za ka ga kyakkyawa. Aka ce ana shuka gero a girbi masara? Ban ji ba. A asali abin da ka shuka shi za ka me? Shi za ka girba. In ka shuka abin tsiya kaka tsammanin za ka ga abin kirki. Ko ku a tukunya kun san me kuka zuba? Ban sani ba ko akwai wata saboda tsananin ƙwarewarta a girki, idan ta ɗora tukunya ta ebi dawa ta zuba, tana buɗewa sai ta ga shinkafa. Ana haka a wajen girki? Abin da ka zuba a tukunya shine zai dahu ka kwashi. To maganan ma nan a batun lahira haka abin yake. Man amila salihan fali nafsi, wa man asa'a fa alaiha. Wanda ya yi mummuna kan shi, wanda ya kyakkyawa gare shi. Saboda haka sai mu kiyaye. Laisa bi amaniyikum wala amaniya ahlil kitabi. Allah ya ce man amila, man ya'mal su'an yujza bihi, wanda ya yi mummuna za a saka mashi da mummuna. Wala yajidu lahu min dunillahi waliyyan wala nasira, ba zai samu mataimaki majibinci mai bashi kariya ba da taimako akan mummunan aikinsa gobe kiyama. Domin haƙawarki da ta ziga ki kika lalace ko kika bi son ranta, in ƙiyama ta yi ta kanta take. Ba za ta zo ba ta ce ƙawalliya ashe a wuta aka ƙare, to bari mu gani ko za a iya mana alfarma mu je mu tambaya a fidda ke a lahira. Wallahi a'a, tana gani za ta ce to kaga Allah ya taimake mu, ashe sakarya ce ke, to sai ki ƙare inda kika zaɓa ma kanki, mu mun yi nan. Ki ta cizon yatsa kina ya laitani wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ina ma da ban san wance ba a matsayin ƙawata, laqad adallani, gashi ta kai ni ta baro.
Kuna son ku yi wannan da na sanin? To ki ɗau mataki tun yau. Duk wata shaiɗaniya mai ɗora ki a wani mummunan saiti, in kika biye mata, ranan cizon yatsa zai zo, ran da za ki ga ba za ta iya tsinana maki komai ba, ke ma ba za ki iya tsinana mata komai ba. To sai Allah ya ce, amma wanda ya aiki na ƙwarai, wa man ya'mal min salihati.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى، من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mai ya'mal min salihati, wanda kuwa ya aiki nagari, ko mace ko namiji duka ɗaya a nan gurin, kakku ce maza ake magana banda mu, kai mace wa ke magana ka, ba gaskiya ba ne. Allah man ya yi amfani da ita, duk wanda, don haka zai iya zama mace, zai iya zama namiji. Wa mai ya'mal min salihati, duk wanda ya aiki nagari. A baya na bayyana mana aiki nagari ma'anarsa. Aiki nagari ba faskaren icce ba ne, ko aiki nagari ba tura bishiya ba ne, aiki nagari ba gina rijiya ba ne. Aiki nagari shine yi ma Allah biyayya bisa abin da Allah ya sa ki, komin kankantarsa. To Allah ya ce wanda ya yi aiki nagari, min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, kun ga nan Allah ya game, saboda haka haddake zakarin ne namiji, aw unsa ko mace, wa huwa mu'min, sharaɗin imani. Kun ga na maimaita sharuɗan can na baya. Yi aiki nagari da sharaɗin kuma yana me? Yana mumini. Kenan da kafiri zai aiki nagari, a ma'anar wannan aya ya yi aikin banza. Ana tare da ni, kun fahimta? Wa huwa mu'min, dole ne imani ya gabata. Shi yasa kuka ga wanda ya zo musulunta ba sallah ake cewa ya fara yi ba, ba zakka ake cewa ya fara yi ba, sai a ce ya fara yin kalmar shahada. Kama ana nufin ya fara buɗe asusun ajiya a bankin Allah, shine kalmar shahada, shine wa huwa mu'min. To duk wanda ya aiki nagari ba mumini ba, to bai da asusun ajiya a fada Allah, a bankin Allah. Saboda haka a ina za a sa mashi ladan? Babu. Kun gane? Shi sanya dole ne a fara samun asusun ajiya, shine tauhidi. Idan ya samu, to in kin yi sallah sai a aje can, gobe kiyama da zuwa sai ki je sai ki sa ATM ki hiddo alkhairinki, yana nan aje. Shi yasa Allah ya ce wa may ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, in dai mumini ne, fa ulaika yadkhuluna aljannata, wannan su ne yan aljanna. Allah ya kai mu aljanna, amma mu yi aiki. Wala yuzlamuna naqira, Allah ya ce ko ɗan ɗigon naqir ba za a rage ma mutum bana abin da ya yi. Naƙira shine aka ce ɗan wani ɗigo da ke jikin ƙwallon dabino, to ko kamar wannan Allah ba zai tauye ma kowa ba. Kun gane? Me ba ku gane ba? To a yi aiki. Daga nan sai Allah ya ce wa man ahsanu.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Na'am.
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Allah ya ce wa man ahsanu dinan, wane ne wanda ya fi kyautata addini? Kalma ahsan wata martaba ce da ake son kowace mace a wajen aikinta na alkhairi, na ibada, na bin Allah, na bin miji, ta kai wannan martaba. Ita ce martaba ta ƙololuwa, shine ake ce ma martaba ihsan. Za ku ji a littafin Arba'unan Nawawi an kawo hadisin da mala'ika Jibrilu ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba ni labari kan musulunci. Bayan ya gama ya ce ka yi gaskiya. Ya ce gaya min imani. Bayan ya gama ya ce haka abin yake. Sannan sai ya ce ba ni labarin ihsani. Ina ga wajen ihsanin nan za ku tuna cewa ya yi ki bauta ma Allah kamar kana ganin shi. An gane wannan ma'ana? To nan Allah ya ce wa man ahsanu dinan, waye ya fi kyautata bauta ga Allah har ya kai ga waccan martaba? Mimman aslama wajhahu lillah, irin wanda ya miƙa al'amuransa gaba ɗaya, miƙa kansa, ya miƙa wuya lillahi ga Allah, ma'ana ya zama musulmi, ya zama mai biyayya, ya zama baya da ja'in ja. Wa huwa muhsin, kuma ya zan yana muhsini. Kun ga kalmar muhsin ta ƙara maimaituwa, ahsana muhsin. In kika kai martaba ihsani shine za ki rinka ganin inda ma wani baya ganin ana ganin shi, ke kina ga Allah na ganin ki. Ihsani shine abin da aka hakaito ɗiyar mai sai da nono ta aiwatar, shine muraƙaban Allah tabaraka wa ta'ala. Umar yana zagayawa bayan gidaje cikin unguwa yana jin me ke faruwa, sai ya ji wata mata a wata bukka tana ce ma ɗiyarta, ke tashi ki tsula ma nono ruwa mu kai gobe kasuwa mu saida mu sha kuɗi. A wannan lokaci Umar sai ya saurara, sai ya ji ɗiyar mai sai da nono tana cewa mu ƙara ma nono ruwa, baki ji Umar ya yi kashe ba ya ce a daina ha'inci, a daina sa ma nono ruwa. Sai maman ta ce ke yarinya, ni za ki gaya ma Umar? Ai nan gurin inda muke gidanmu ne, ba Umar. To shine yarinya ta ce to mama, idan Umar baya ganin mu ina ubangijin Umar? Ai Allah na ganin mu. Wannan magana ta kama zuciyar Umar matuƙa, kuma har Imamu Nawawi ya hakaito ta a Riyadu Salihina a matsayin cewa wannan shine yau muka rasa, cewa idan kowa baya ganin ka to Allah baya ganin ka. In ka san Allah na ganin ka to ka kai martaban muhsin. Shi yasa nan Allah ya ce aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin, ya miƙa wuya ga Allah kuma ya kai martaban muhsin, shine mai ganin inda faɗin nike Allah na gani na, ko da ba kowa Allah na nan, duk abin da zan Allah na gani na. Kun ga wannan martaba ta muhsin babu inda ba ta shiga. Ana ji na? Ke ce kika fito gida da sunan zaki zo tafsiri, sai aka ce kai ai kuwa ana kallo nan bakin rafin Jabi. Sai kika ce ai mai gida ba zai sani ba, bari mu je mu ƙara ɗan kashe ƙwarƙwata ido ko minti 30 ne kafin ai addu'a sai mu dawo a ji tafsiri. Ana ji? In ke kina cikin muhsin zaki ce to in mai gida bai sani ba Allah fa, da haka ba za ki ba. Ko da kuwa ana nuna abin da in baki gan shi ba ke ba za ki cika Abuja ba, kin yadda saboda mai gida bai sani ba. Wannan shine muhsin, wanda zai ce in Allah bai gani, in mutum bai gani na, in mai gida bai gani na, Allah baya gani na. Ana ji na? Haka nan yayin da a gidanki kike aiwatar da wani abu wanda kin san baya so, yayi hana, yayi hani, nan ma za ki ce ma zuciya ke dan shi baya gani na Allah fa. Kuna ji na?
Saboda haka kai martaba ihsani aiki ne fafa. A duk inda kake ka ji Allah na gani na. Kun ga yanzu a Najeriya kakaf abinda muke fuskanta na almundahana, tunanin cewa ai ba za a gano ba, ai bincike ba zai kawo kanmu ba, ko ma an sa binciken ma ma biya kuɗi mu rufe bakin wanda zai yi binciken ya ce muna da gaskiya. Shi ya sanya za ki samu ko da magana ta je hannun hukuma sai ki ji magana ta mutu, ba za a yi komai ba. Me yasa? Saboda an rurrufa abin, magana ta ƙare. Allah ya ce sai ka zama muhsini ne sannan ne ka kai martabar wanda za ya zanna musamman a wurin Allah. Wata ba millata Ibrahim hanifa, kuma aka same shi ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, tafarkin tauhidi, tafarkin da babu shirka. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim wanda yake mai soyayya ta musamman a gare shi. Al-khalil shine al-muhibbu alladhi takhallala hubbahu masalikan nafs, ma'ana wanda za a ce masoyi amma wanda soyayyarsa ta shiga ɓargo da jijiyar mutum ta yadda ba zai iya yakice shi ba. Don haka idan ana ce ma wani habibi, to khalili ya fi habibi. Alhubbu yana da marhala takaitacciya, amma khalil shi soyayyar ta wuce ta misali, har ta kai ga ba za ta iya yiwuwa ba ta ɓamɓaru don ta shiga ɓargo da jijiya. Ana jina da kyau masoya? Khalil ya fi habib, hulla ta fi hub. Saboda haka wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil ba habib ba. Ma'ana martaba Annabi Ibrahim a wurin Allah ta wuce kawai masoyi, sai ka ce na musamman, na hannun dama, ɗan lele, ɗan gaban goshi, da wani suna ku ƙara min wani, duka Allah ya ba Annabi Ibrahim alaihi salam. Shine wattakhadha Allahu Ibrahima mai khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Shi yasa wanda ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam jika ne ga Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim shine farkon tushen addinin Musulunci, huwa sammakumul muslimina, Annabi Ibrahim ne ma ya sa mana, ya raɗa mana wannan suna musulmi. Kuma ma kana Ibrahimu yahudiyya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Annabi Ibrahim ba ba Yahude bane, ba ba Nasare bane, musulmi ne. To wanda ya bi tafarkin Annabi Ibrahim, kamar ke ce to shi Annabi Ibrahim ɗin da za a ce mu bi tafarkin shi, me matsayin shi a wurin Allah? Sai ya ce ke ce baki sani ba, ko kin san Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil ne? Saboda haka ke da kika kama tafarkin ki, kina tafarkin sa, kina tsammanin insha Allah ke ma Allah ya kai ki wannan martaba. An gane? To Allah ya datar da mu. Walillahi ma fi samawat.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ababen da ke sammai da ƙasai na halittun Allah duka nashi ne, khalqan mulkan wa khalqan wa abida, shi ke mallakar su, shi ya halicce su, kuma bayinsa ne. Duk abin da kika sani a sammai da ƙasai na Allah ne. Ko akwai na gidanku? Na waye? Me yake nuna maki? Cewa idan ke kika yi tawaye baki bi Allah ba, ke ce kika fita dangi, don duk abin da ke sammai da ƙasai na Allah suke ma biyayya. Saboda haka ko da ba za ki bi Allah ba, in rana ta gushe daga tsakiya, masu sallah ina suke kallo? Na'am, gabas ba?
To ki kalli kanki ke ma ki hita rana ki ga ina inuwa ki ta kalla. Ban ji ba, gabas ba? Wannan yake nuna ko ke baki bi Allah ba, inuwa ki ta bi Allah. Shi sa Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sama dukkansu da abin da ke rayuwa kan doron ƙasa dukkansu na Allah ne, shi suke ma biyayya, bayinsa ne. Me yake nuna maki? In kika yi ma Allah tawaye, to ke ce kaɗai a halittunsa na mutane da aljanu da dabbobi da ciyayi da bishiyoyi, ke ke kaɗai kika bi wanwe, ke ce kaɗai kika hita dangi. Saboda haka yayin da wani zai bujirce ma Allah, ya fatina cewa bayan da Allah yake da su, in ma da a ce za a zo ne a yi comparing, zai ga shi shi ya rashi. In kika yi tawaye, Allah na da masu bauta masa a duniya da adadinsu ba wanda ya san su. Saboda haka ma ki ma kanki ƙiyamun laili, ga yama kanki gaskiya, ki zo ki bi Allah. Wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita, Allah ya riga ya kewaye duk wani motsi na komai, ba abin da wani zai yi wanda Allah bai sani ba. Ba inda za ka je kai wani abu wanda Allah bai wurin, bai san me ya faru ba. Saboda haka ilimin Allah ya kewaye komi da kowa, ƙudurar Allah ta mamaye komi da kowa, ba abin da ke gudana sai a saninsa kuma sai ƙarƙashin ƙudurarsa. To alhamdulillahi, wannan aya ta kawo mu zuwa wata aya da za ta shafi auren mata, musamman ma macen marainiya, da abin da zai biyo baya akan haka, amma lokacinmu ba zai bari ba. A nan za mu dasa aya, gobe ma jihon nan ɗin za mu amsa tambayoyi a sauran lokaci da ya rage. Daga nan sai mu tashi. Malam, bismillah.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta farko tana cewa, to, tambaya ta farko tana cewa, Malam, assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malam, ka faɗa mana abubuwan da suke karya azumi don muna aikatawa, kuma mun fi ɗauka akan abun da yake karya azumi shine a watan haila, jima'i da haihuwa. Akasari mun fi sanin haka. To bayan su, kamar wani abubuwa ne, wasu abubuwa ne muke aikatawa alhali azuminmu ya karye, muka tana nufin mu kuma ba mu san su ba. Wasu abubuwa suke karya azumi bayan waɗannan abubuwa wanda mu ba mu san su ba? Don Allah a yi mana bayani.
Tambayar ta tana tambaya ne waɗanne abubuwa ne baya ga haila, jima'i da biki ke karya azumi, baya ga su akwai wasu abubuwa? To Allah ya bayyana a Suratul Baqara cewa ya yi min alkhaytil aswadi min alfajiri thumma atimmu siyama ila al. A wannan ayar ya faɗi daga fita alfijir har zuwa faɗuwar rana, to dukkan abin da aka ce maka kada a yi shi, in an yi shi zai iya karya azumi, to dukkansu suna cikin ababen da ke karya azumi. Misali, Allah ya ce ku ci ku sha kafin fita alfijir, amma da alfijir ya fita kar ku ci Kar ku sha har rana ta faɗi. Wannan yake nuna ci da sha. Kuna ji na? Ci da sha na iya karya azumi idan an yi su daga fita alfijir zuwa faɗuwar rana. Kuma wajejen bayyana menene azumi, abu uku aka bayyana. Aka ce azumi shine kamewa, kenan rashin kamewa na ɓata azumi. Azumi shine kamewa daga barin ci ko sha ko sha'awa. Abu nawa? Abu uku. To duk abin da ke da ma'anan ci, ko da kuwa ya zamanto a naka fahimtar ba ci ba ne, amma yana ɗaukar ma'anar ci, to yana karya azumi. Duk abin da ke da ma'anar sha yana karya azumi. Duk abin da ke da ma'anar sha'awa yana karya azumi. Illa iyaka akwai wanda in ya karya za a yi kafara, akwai wanda ba za a yi kafara ba. Sannan ‘yar uwata, akwai magana da alaihi salam ya yi wanda ya ce wanda ta kasa daina gulma, ta kasa daina ƙarya, ta kasa daina cin amana, to daina cin abinci ko shan abin sha ba zai sanya ta samu ladar azuminta ba. Saboda haka yanzu yin gulma kina azumi, ko yin ƙarya kina azumi, ko cin amana da zalunci kina azumi, ba azumin ne ya kare ba, amma kin watsar da ladar azumin. Saboda haka a dunkule wannan su ne ababen da ke karya azumi: ci ko sha ko sha'awa da abin da ke da ma'anarsu. Sai kuma abin da ke lalata ladar alhali an ce ba za a ce a sake azumi ba, shine ƙarya, gulma, zalunci da abin da ya shafi cin amana. To akwai masu cewa in ba kya sallah kina azumi, to azumin ki yunwar haka nan kike sha. Wannan a wajen hisabin lahira haka ne, amma a nan duniya ba mai maki wannan fassara, amma dai ki yi taka tsantsan. Babu fa'idan wata ibada idan ba za ki wadda za ta tsare maki wannan ibadar ba. Tambaya ta gaba.
Asa khairi. Tambaya ta gaba ta ce, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alhairi. Malam, idan mace mai ciki ta sha azumi, to ta ciyar bayan ta haihu sai ta rama, ko kuma ciyarwar ta isa?
Zahiri mazhabar da muke a kan ta nan Malikiya ce, ita cewa ta yi mace mai ciki za ta rama azumi. An gane? Saboda haka koda ta ciyar, Allah ya ba da lada abin da ta ciyar, amma wa an tasumu khairul lakum, yin azumin shi yafi. Saboda haka sai ta lissafa kwanukan da bata samu yin azumi ba, idan ta haihu bayan sallah sai ta rama. Allahu alam.
Lada. Tambaya ta gaba ta ce, malam, mutum ne yana sallah, kana cikin karanta sura sai kai mantuwa ka shiga cikin wata sura ta daban, to ya hukuncinsa?
Ba wani abu, in dai abin da ka shiga ƙur'ani ne, sallah tana nan. Fatiha ce kawai dole ka kai ta daidai, amma sauran surori da ba Fatiha ba, Allah cewa ya faƙara umma ta yassara min alƙur'an. Sai dai kada mutum ya ta shirme gaura-gaura, kwaso nan kwaso can. Yana da kyau ya tsaya ya samu surar da ya ƙware a kanta. Idan zai yi sallah, ko da ƙul huwallahu ahad ce, ya ta maimaita ta, ya fiye ta yawace yawace bai san wace sura yake ba. An gane? Na'am.
Da tambaya ta gaba ta ce, malam, makwabci ne yake kunna inji janareto ya hana makwabcinsa bacci. Malam, ko kiran sallah ba ma ji saboda ƙaran injin, me hukuncin wannan?
To ‘yan uwa, wannan wata matsala ce da zamnawa ake ai sasanci. Idan har ka ce ma maƙwabcinka ba ka son abu kaza da yake yi, sai ya nemi afuwarka, ba ya nuna baka da haƙƙi ba.
Ko sallar dare Annabi Rahama baya ɗaga murya kada ya hana maƙwabta bacci. Kun ga kuwa sallah ce, bare ke da kila kika kunna wannan jan ɗin yana ta ɓaɓatu, ƙila da an shiga za a ga Arewa 24 kika kunna. Kin ga ga laifi saman laifi. Abinda kike kallo kike ke kina ta annashuwa, kina jin daɗi, ga maƙwabcinki kin hana shi bacci. Shi ya sanya a rinƙa neman gafaran maƙwabta in an cutar da su. Ba cewa na yi ba dole ki kashe jan, amma ai ko an sa ne saboda yanayin zafi, inda duk dare ya fara zafi ya yi sauƙi, sai a kashe don su ma su samu hutawa. Amma ki ce ki bashi yana ta ɓaɓatu, ko mai gida ya bashi yana ta ɓaɓatu, rashin sanin haƙƙin maƙwabta ne. Akwai wani janareto ma da suke ce ma "I pass my neighbor." Eh? Kun ga wannan ba siffa ba ce ta Musulunci. "I pass my neighbor", ma'ana na fi maƙwabcina dai, tunda ina da ɗan wannan. Kuma sai a zo bakin ƙofarsa sai a kunna. So zahiri yana da kyau a kula da haƙƙin maƙwabta. In maƙwabci ya yi koke kan wani abu, a ba shi haƙuri kuma a ɗauki matakin gyarawa. Wannan shi ne koyarwa addinin Musulunci. Ko da kuwa kafiri ne maƙwabcin nan, kada ka ce, "Kai, ni maƙwabcina ya cika ƙorafi, ko me na yi sai ya ce kaza." Ba wannan za ka diba ba, dage ka ga kun rabu lafiya. Mala'ika Jibrilu cewa ya yi, annabi cewa ya yi, mala'ika Jibrilu bai gushe ba ya nemi wasiya game da maƙwabci har sai da na zaci zai ce akwai gado tsakanin maƙwabtan juna. Saboda haka an nanata cewa ba mumini ba ne, ba mumini ba ne, ba mumini ba ne duk wanda maƙwabcinsa baya jin daɗin zamantakewa da shi. An gane? To Allah ya taimaka.
Allah ya ƙara daraja. Tambaya ta gaba ta ce, Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da mu baki ɗaya. Malam, ni tambaya ta a nan ita ce game da zakafin da kai. Malam, na yi tafiya, ba a gida zan yi sallah ba. Babana mahaifi ne zai fitar min da zakkan kono, ko inda nake zaune, watan gidan mijina? Mijina zai fitar min da shi, wanda ke ciyar da ni. Sai kuma tambaya ta gaba ta ce, ba laifi in na bi liman sallah isha'i ban yi ƙasaru ba ni ɗaya? Tambaya da ba.
Za ka yaushe ba ta hidda zakka ko?
Eh, zakan fidda kai na kono ke nufi.
A asali abin da ya shafi duk wasu nauyaye-nauyaye waɗanda mahaifi a farko yake ɗauka ma mace, yana wannan ne a sadda tana ƙarƙashin ikonsa. Amma da zaran ya aurar da ita, to yanzu mijinta ne ke ɗaukar wannan nauyi. Tunda ai ba za ta je gida ba ta ce, "Baba, a man kayan sallah yadda aka saba man tare da ƙannena." Haka kuke yi? Alhali ga miji? Miji ke muku kayan sallah ko baba? Na'am? Wata dai baba ke yi mata. To in an yi aure duka miji ke ɗauke ma baba wannan ababe, shi kuma baba a bar shi ya ji da ƙannenki da ba su yi aure ba. Don haka yanzu mijinki ne zai fidda maki zakkar kono. Amma ku gane, ya ku mata, ku saurare ni da kyau. In kina da wadata, kika fidda ma kanki, ba sai wani ya fidda maki ba. An gane? In kina da wadata kika fidda ma kanki, kina da ladar kuma ba wani zai fidda maki ba bayan haka. Amma yayin da za a ce mace tana ƙarƙashin mahaifinta, to shi ke da haƙƙin fidda mata. Da zaran ta yi aure, to yanzu abu zai koma ga mijinta.
Da ba lada.
Wannan tambayar na kasa gane shi rubutun. Wannan ka duba.
Mai wannan tambaya take cewa mace ce da mijinta ya neme ta, sai ta yi tawaye, sai ya tafi zuwa ga abokiyar zamanta ya biya buƙatarsa. To ya kenan? Wannan ta makanta bayan ta yi asara kuma ta kwashi zunubi. Sannan zuwan da ya yi ɗakin abokiyar zamanta ita ta jawo. In so samu ne yanzu ba wai kila ma mai rufe ƙofar nan ce wannan. Ke da mata ma da suka san me suke har runtan kwana suke yi cewa yau ma naune, jiya ma naune, gobe ma nan kake. Amma a ce wai ke ce ke cewa baki da lokacinsa, shirme ne wannan. Saboda haka ba kya neman lada, na biyu kuma zunubi na kanki, na uku kuma kin yi asara. Sannan ban san da me za ki ma kanki taƙama ba ko za ki ba kanki shawara ba akan wadda ta ɗauki irin wannan matakin. Don haka dai mace bai kamata a same ta a haka ba. Hadisi cewa ya duk macen da mijinta ya neme ta ta yi masa gaddama, to la'anan mala'iku za su rufa a kanta, ai ta zubo mata la'ana har gari ya waye. Saboda haka ban san da me za ta ji ba. Allah ya shirya. Ni in banda da ƙiƙiya ma ban san menene uzurinta ba da za ta iya ɗaukar hakan kamar wai wata hanya ce ta nuna isa. Ai shirme ne wannan. Allah ya shirya. Ina ga tambayoyi sun ƙare ko? To.
Ɗaya addu'a ne, ɗaya kuma. Ta ce, assalamu alaikum malam, don Allah malam, idan mutum ya zo sallan jam'i sai ya iske ana raka'a ta biyu, idan an ƙara sallah ya rama ya yi ba'adiyya ne ko kuma zai yi wata sujjada daban?
To waccan ma ta yi tambaya a takardar da ta wuce cewa za a iya bin jam'i daga gida. Zahiri ba a bin jam'i daga gida, mata mu kiyaye. An ji me na ce? Ba a bin jam'i daga loudspeaker. In an ɗauke wuta ya zaki? Sai ki rikice, ki daburce. Sharuɗa uku dole su haɗu in za ki bi jam'i. Sharaɗi na farko ya zan kina hangen liman. Kina hangen shi daga gida? Sharaɗi na biyu ya zan kina jin muryar shi ta asali, ba wai wannan wadda amsa kuwa ke ba da ba. Dan da amsa kuwa na badawa, akwai limamin Madina na taɓa mashi wannan tambaya cewa to ai yanzu mu muna a Saudiya amma muna Madina ne, to sai mu ga ana sallah a Ka'aba. Kun san akwai Saudi Qur'an wanda zalla Ka'aban ne, za a iya bi? Yanzu kina nan za ki iya bin Ka'aba sallah? In kuma batun TV ne za ki ga gashi nan live ma ake cewa yanzu a zahar suke yi, an jima la'asar suke yi. Saboda haka tunda ba za ki bi TV ba, za yi a ɗauke wuta, ba za ki bi rediyo ba, to haka ma ba za ki iya bin speaker ba. Amma in kina ido da ido ko kina ganin wanda ke ganin liman, ta yadda in ya duka wannan zai ga liman ya duka ya duka, ke ma ki hango shi ya duka ki duka, to wannan kin cika sharuɗan bin liman. Amma yayin da kike gida ba ki san ma me ake ciki ba, an yi ba'adiyya oho, an yi ƙabliya oho, to ki yi sallah kike ɗaya ita tafi. Allah sa mun gane. Tambaya ta yanzu kuma take tambaya cewa ta zo ta samu liman ya yi raka'a ɗaya, don haka ta samu raka'a ƙarshe kenan idan raka'a biyu ne. To yanzu idan ta ci ko za ta yi wata ba'adiyya ne ko ƙabliya? Babu ko ɗaya idan ba wanda ya shafe ki ko ya shafi liman. Idan liman ƙabliya ta biyo shi ko ba'adiyya, to ita ce wanda yake mamu zai yi. Amma in bai yi ba, Kuma ke ma a wajen cikawa ba wani kuskure da kika yi, babu ƙabliya, babu ba'adiya. Da fatan mai tambaya ta gane. Ta ƙarshe ta neman addu'a ce wadda kowacen kuma tana nema, mu ma muna nema, ƙasan ma tana neman addu'o'inmu duka. Allah ya biya mu kowa buƙata ta alkhairi, damuwa kowa Allah ya yaye masa, dukkan abin da ke ranmu Allah ya fi mu sanin wannan abun, sawa'un na damuwa ne ko na buƙata ne. Muna tawassuli da abin da muka karanta, Allah ya karɓa, ya yaye, ya kawo biyan buƙata, ya yaye damuwa, ya sanya nasara cikin duk abin da muka tasa. Wannan ƙasa tamu, ba mu da wata ƙasa sai ita, ita ce ƙasanmu wannan Najeriya. Muna tawassuli da wannan karatuttuka, Allah ya kawo mana zaman lafiya da walwala. Miyagun da ke kawo tashin tashina da tada tsaune tsaye, Allah ya san su kuma ba su fi ƙarfin shi ba. Allah ya isan ma bayansa daga zaluncin da suke masu. Duk waɗanda suke hannun wannan miyagu, Allah ya kuɓutar da su, Allah ya tona asirin mai ɗaukan nauyin waɗannan miyagu. Allah ya shiga tsakanin duk wani mugu da na kirki. Allah ya bai wa kowane ɗan adam da aka ƙwara ya ba shi haƙƙinsa, ya fiddo mashi da haƙƙinsa. Allah, muna roƙonka ka amsa mana addu'o'inmu gaba ɗaya, ka yafe mana kurakuranmu. Malam zai cike da du'a'i.
To, sallu ala nabiyil karimi. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وآتنا الحكمة. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا يا كريم، فاعف عنا يا ودود. اللهم كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا وفي يومنا هذا وفي وقتنا هذه وفي مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عدوا إلا خذلته. اللهم ولا مريضا إلا شفيته، اللهم ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. بكثرة ذنوبنا وقلة خشوعنا لا تمنع عنا بذنوبنا فضلك، لا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا عند الموت شهادة، وقبل الموت توبة، وبعد الموت جنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.